Barkanku da zuwa Real Abba Effects. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode. Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, wa yake kisa? Kashi na 6. Danija ce zaune gaba ɗaya abin duniya ya dame ta, duk da ba ta ganin Hajjo yanzu amma bala'in da ke damunta kan cikinta ya ishe ta. Ta yi tagumi ɗaya kan kumatunta, kallo ɗaya za ka yi mata, ka fahimci ba ta cikin hayyacinta. Inda take tuna rana ta ƙarshe da suka samu matsala da Hajjo, wanda sosai abin ya tsaya mata a ranta. Hajjo ce a zaune a tsakar gidan tana kwasan tuwonta hankali kwance lokacin da Danijo ta fito daga ɗakinta. Waƙa take rerawa, ta ce dakata malama, kar ki kuskura ki cika min kunne da wannan waƙar banzar taki. Mata kullum sai dai ta ci ta yi kashi amma ba haihuwa tur, Hajjo ta faɗa cike da faɗa. Kallon Hajjo Danijo ta yi ta ce, Allah ya kyauta da haihuwar yara irin naka. Kallon Hajjo Danijo ta yi ta ce Allah ya kyauta da haihuwar yara irin naki wanda ba a haihu ba. Gaba ɗaya Danijo ta faɗa cikin haɗe rai. Ki duba yaranki don Allah. Hajjo ta maida mata tambaya ta ce, me ya same su? Dariya sosai Danijo ta sheƙe da shi ta ce, ba ki sani ba kenan. To Allah ya kyauta, Danijo ta faɗa tana shirin wucewa. Har za ta wuce Hajjo ta tashi tsaye ta ce, na lura kina so ki dinga jifar yarana da mugayen kalamai. Ai ba cewa da yi kar ki haifa ba ke ma. In kin haihu ai abin murna da farin ciki ne, amma abin da na tsana da ke faɗanki da ba shi tsayawa tsakanina da ke sai ya kai ya sami yarana. Me yasa kike haka Danijo? Hajjo ta faɗa don in suna faɗa ba abin da ta tsana irin a sa yara a ciki. An sa yaran naki kuma wallahi ba za ki ji daɗinsu ba, Danijo ta faɗa tana dariya. Karkace Hajjo ta fusgo Danijo inda ba ta gama ankara ba, Hajjo ta wanke mata fuska da mari nan dambe ya soma a tsakaninsu. Da ƙyar Mairo da ke sallah tunda aka fara tana jin su. Ta idar ta fito da ƙyar ta raba su. Mairo ba ruwanki da wannan da wannan. Kawai yau ba ruwanki, Hajjo ta faɗa cikin ɓacin rai fuskar ta ta yi jawur. Ki bar ta mana ta zo wallahi. Mairo ta ce ku yi haƙuri don Allah, tana bin su da kallo su biyun waɗanda jikinsu duk ya yi alamun wahala. Ba kya jin abin da take faɗa kan ‘ya'yana? Girgiza kai Mairo ta yi ta ce ko ma me ki yi haƙuri Hajjo ba za ta kuma ba insha Allah. Wallahi zan ƙara yanzu na fara, yaran ta tsinannu ne ba za su yi albarka ba. Da sauri Hajjo ta rufe mata bakinta. Kul Danijo wallahi abin da kike ba kyau. Hajjo ba ta faɗa miki magana haka nan in dai bakin tsokane ta ba, kuma tun jiya kike tsokanar ta kuma kina aibata mata yara kina waƙe-waƙe don haka kuma ba kyau. Amma kina ji tana min gorin haihuwa ko? Danijo ta faɗa Mairo. Mairo kada kai ta yi cike da takaicinsu kamar yara. Ban so na ba kowa rashin gaskiya don duk ba ku kyauta ba. Ke Danijo ba tun yau ba kike tsokanar Hajjo tana sharewa ne. Tana sharewa ne ina roƙonki da ki daina saboda halin rayuwa ta miki gori. Tana miki gorin haihuwa, ke ma kina la'anta mata yara ba kyau gaskiya. Kukan da Danijo ta sa ni hana Mairo ƙarasa magana suka sa ma ikon Allah ido ganin Malam gida ɗaya yana shigowa. Shikenan tun da dai abin da kike kenan. Kun haɗa kai kuna mun gorin haihuwa ni ma Allah zai bani. Danijo ta faɗa tana ƙara fashewa da kuka har da hawaye. Kallon juna Mairo da Hajjo suka yi cike da mamakinta.
Me yake faruwa haka? Malam da ya shigo ya tambaya yana kallon matan nasa. Taruwa suka yi suna mun gorin haihuwa ita da Hajjo. Danija ce ta katse Mairo. Nan malam ya rufe su da faɗa kan ba su kyauta ma Danija ba duk da ita ce ƙarama a cikinsu. Sun so su sa su yi mai bayani amma san malam ya rufe ido ya ta zazzaga musu bala'i. Ƙarshe Mairo ta ba da haƙuri ta wuce ta bar su gun Hajjo. Hajjo kuwa cike da ɓacin rai ta ban wajen dan a ɗakin Danijan yake yau. Danija mu je ciki, ya faɗa cikin tsamin Hausarsa. Ya ce a'a malam, dama kai nake jira, zan je gidan Ladi yanzu akwai abin da zan karɓa a wajenta. Danijo ta faɗa lokacin da ta ja mayafinta da ke rataye jikin igiyar wacce ta sha ƙulle-ƙullen ƙyallaye har da su atamfofi da alamar igiyar shanyarsu kenan. Cike da tausayinta ganin tana share fuska ta ce, ya ce to sai kin dawo, ki dawo da wuri. Bata ba shi amsa ba ta fice daga gidan da sauri. Bin bayan ta yi da sauri cike da tausayawa, shi a tunaninsa abokan zamanta sun takura mata da yawa. Cike da takaici ya ƙi shiga ɗakunansu ya shiga nata duk da bata nan a cikin gidan. Sallama Danija ta yi ta faɗa lokacin da take ƙoƙarin shiga cikin gidan. Aminu alaikumus salam, sannu da zuwa, wa nake gani kamar Danijo? Murmushi ne kwance a fuskar Danijo ta ƙarasa shiga cikin gidan da ke zagaye da kara. Ta ce a lallai shigo ki zauna. Ƙarasowa Danija ta yi lokacin da Ladi ke mata shimfiɗa a tsakar gidan. Ta ce kin gani sai yau ko? Wallahi kullum ina sai gobe sai gobe. Amma dai sai yau Allah ya yi, amma ina so na zo na gaishe ki kullum. Danija ta faɗa cike da jin daɗin ganin ƙawarta da ta jawo kujera gab da ita. Allah sarki, bari na kawo miki ruwa, ta faɗa lokacin da take tashi. Danija kwam na dariya. Danijo ta faɗa tana dariya ta ce ai kuwa dai ki kawo min, kamar kin san ɗazu na gama dafa shi, abinci ne bari na kawo miki. Na zo a sa'a kenan, wallahi ina son yadda kike yi, shi yasa kullum na zo gidan nan sai na sha kamar babu a gida. Dariya sosai ta ba Ladi wacce ta wuce ɗakin ta ta zubo mata. Ladi bata jima da shiga ɗakin ba ta fito ɗauke da ƙwaryar nono da maburgi da roba wanda fura ne ke ciki tana ma Danija dariya. Na ga ban ga gilmawar Baɗejo ba. Ina yaran nawa suka tafi ne? Danija ta je mata Ladi tambaya. Zama Ladi ta yi ta ce sun tafi allo. Ayya, Allah ya taimaka ya bada sa'a. Yanzu na gama da Hajjo, Danija ta faɗa tana kallon Ladi da ke burga mata nonon. Ɗan ɗagowa Ladi ta yi ta tsaida abin da take tana kallon Danijo tare da zaro idanunta. Me ya faru yanzu kuma? Ladi ta tambaya. Haba dai, kina tambaya kamar dai baki san halin Hajjo ba, ta ba ta amsa a taƙaice. Ai Danijo na ga ba kya damuwa ne. Kina da wasa da yawa. Na faɗa miki akwai wani boka sha yanzu magani yanzu, amma kullum sai ki ce ke ba kya so, da an yi miki magana ke ki ce ba yanzu. Ki ce ba yanzu ba, ko me yake so oho. Ajiyar zuciya Danija ta yi ta ce yanzu kawai me zai hana mu je gobe da safe? Danija ta faɗa lokacin da Ladi ta miƙo mata ƙwaryar nonon. Ta ce anya kuwa ina da abubuwa gobe da yawa sai dai in kwatanta miki. Ladi ta faɗa cike da damuwa. Ita ma Danijo kallonta take cike da damuwar jin ba za ta je ɗin ba. Ko ki bari to goben zan kai ki, amma daga nan ni zan tafi ina da abin da zan je na yi. Amma idan ba za su ɗau lokaci ba zan jira ki. Ta ce ba komai, Allah ya kai mu. Ta ce amin, ta ba ta amsa. Nan suka ci gaba da hira yadda fitar nasu zai kasance gobe. Ba ta bar gidan ba sai da yamma sosai a nan yaran Ladi suka dawo suka tadda ta.
Danijo ta shigo gidan ko sallama babu, ganin ba kowa a tsakar gidan ya sa ta soma waƙar habaicin da ta saba, amma sam ba wanda ya fito ya kula ta. Kayan Hajjo da ke igiya a shanye ta hango, murmushi ta yi irin ta mugunta mai ɗan sauti, ta nufi inda kayan suke shanye, ta sa hannu ta kwaso su kai tsaye gun murhun su da ba komai ta yi, ta dinga zuba su tana jujjuye su da tokar da gawayi. Sai da ta tabbatar ta gama ɓata kayan kafin ta koma gun igiyar ta watsa su a kai. A kai ta bar su, ɗakinta ta koma ta daga ta fito da kayan aiki tunda ita ta karɓi girki yau, ta san mai gidansu ya riga da ya shigo da abubuwan da za ta buƙata. Sannu da aiki Inna Danijo, A'i 'yar gidan Mero kishiyarta ta faɗa, daga alama daga makaranta take. Ta ce yauwa ɗiya albarka sannu, Danijo ta faɗa cike da fara'a. Yau ba ta soma makaranta da wuri ba, bari na sauya kaya na zo na taya ki, A'i ta faɗa tana murmushi. Amma ba ki gaji ba A'i? Danijo ta tambaye ta, ta ce a'a inna zan iya. To sannu, amma ki sauya kaya ki ci abinci kafin nan, yau ba aikin da yawa ɗiya albarka, Danijo ta faɗa. Cike da jin daɗi A'i ta wuce tana godiya tana shiga ɗaki. Danijo ta yi mata dakuwa. Banzar yarinya ta dawo daga gantalinta wai makaranta. Altarde da wannan halinki, ta faɗa tare da furzar da yawu a ƙasa. Ai na ji kina za ki taya wannan matar girki ko? Hansai ta faɗa. Ƙanwar A'i ce. Ɗaga kai A'i da har Mairo bin Hansai da idanu suka yi. Ke inna kike kira da wannan matar? Ai ta faɗa cike da ɓacin rai. Na ce wannan matar ɗin ko da yadda zaki da ni. Marin da Mairo ta sauke wa ‘yarta Hansai ne ya sa ta ja bakinta ta shiru da sauri tare da riƙewa. Yauwa, kar na kuma jin kina faɗan mugun kalamai kan innanku. Nan Mairo ta yi mata faɗa duk da Hansai jin su kawai take don ba ta son halin Danijo, har gwanda ja zahiri take kishinta a kan na Danijo. Ko da Hajjo ta fito ta tarar da Danijo zaune a murhu, ta ga kayanta yadda ta maida mata su. Allah ya kyauta, mutum dai sai kashi da mugun hali ya iya, Hajjo ta faɗa tana kallon Danijo wacce ke murmushi tana waƙar habaicin da ta saba. Kamar yadda suka yi da Ladi, da wuri ta tashi ta shirya ta sanar ma Malam dama tun dare za ta fita da sammako. Cikin ikon Allah kuwa ta yi sa'a ya bar ta ta je ɗin. A bakin layinsu suka haɗu da Ladi, ba su ɓata lokaci ba suka ɗau hanya, mashin suka hau aka dinga lulawa da su cikin daji wanda tunda suka shigo ba su ga alamun kowa ba. A nan suka sauka suka tsaida masu mashin. Kallon ta Danijo ta yi tana mamaki tana bin dajin da kallo. Danijo ta tambaye ta ina ne nan tana bin wajen da kallo don ba ta ga alamun komai a wajen ba. Ta ce wa masu mashin ɗin ku jira ba za mu jima ba za mu da nan suka yi cikin dajin. Jikin Danijo har wani kaɗawa yake saboda tsoron da yake damunta. Babu abin da kake ji a cikin dajin sai kukan tsuntsaye. Danijo ban da zara idanu da kalle-kalle babu abin da take. Boka na maraba da ku aka faɗa cikin wata iriyar murya. Da sauri a tsorace Danijo ta nannaɗe Ladi saboda matuƙar tsoron da take ji. Ladi ce ta mata alama da ta yi shiru tare da ɗan zari mata idanu alamun lallai ta yi shiru. Wani duhun bishiya suka soma shiga jikin Danijo wannan lokacin har wani irin kaɗa yake yi wajen kalle-kallenta har ta kusa faɗuwa. Ladi ta yi saurin riƙo ta tare da mata alamu da ido kan ta dinga kallon inda take takawa. Sun jima suna tafiya kafin suka ƙaraso bakin wani ƙaton kogo mai mugun duhun gaske. Kai tsaye Ladi ta tunkari kogon. Ga mamakin ta Danijo ta riƙo ta. Danijo a tsorace kallon Danijo Ladi ta yi.
Danija na shirin magana Ladi ta rufe mata baki ta riƙe hannunta suka sa kai cikin kogon duk da yadda Danijo ke ƙoƙarin ƙwacewa. Ga mamakinta sai ganin su ta yi wani waje mai haske wanda abubuwan gun ke zagaye da jan ƙyalle, wasu abubuwan kuma sanye da farin ƙyalle kuma an yi musu fenti da fararen ƙyalle. A tsorace take bin gun da idanunta inda idonta ya sauka kan wani gunki wanda kamar yana hawaye ja wanda ke ɗiga ɗis-ɗis a wani ɗan ƙoƙo. Mamaki ne sosai ya rufe Danijo ta ƙurawa abin ido tana son gano wani abu. Mummunar fuskar gunkin ce ta jiya mata dariya, wani irin ihu Danijo ta sa ta zube a wajen sumammiya. Ladi a tsorace ta kira sunan Danijo sai dai lokacin da boka ya bayyana cikin jajayen kayansa mai kwalliyar fari. Ladi, za ki iya tafiya, na san komai, za a yi duk abin da ya dace. Boka ya faɗa yana nuna ta za ta yi masa magana ya mata alamun baya buƙata. Haka tana ji tana gani ta juya ta bar wajen ba tare da ta waiga Danijo ba saboda sanin ba a waige doka ce a babban wajen. Bokan Danijo suna nan suka ɓace a wajen da Danijo da bokan ɓat. Danijo ba ta san inda kanta yake ba a lokacin da ta buɗe idanuwanta ganin da ta kwance cikin wata bukka. Bin bukkar ta soma yi da idanunta, komai ja yake da adon fari a wajen. Yunƙurin tashi ta shiga yi amma me jin ba kaya a jikinta sai ɗaurin ƙirji ya sa ta cikin ɗaga murya ta ce, "Subhanallahi." Wasu mata biyu ne suka shigo, kowannensu sanye yake da jan ƙyalle ɗaurin ƙirji. Fuskokinsu babu alamun fara'a, gaba ɗaya idanunsu da fuskarsu shafe yake da farin abu wanda ya sha kwalliyar baƙi. Iya tsorata Danijo ta gama tsorata, ga wani azafaffen zafi da take ji a cikin ƙafafunta da gabanta kamar wacce aka kwanta da ita. Tuna irin zafin sanda mijinta ya soma kusantar ta ya sa ta ɗan yi wata irin ‘yar ƙara. Ki fito mu je, shugaban bokaye na jiranki wajen wanka. Muryoyinsu suka faɗa a tare. Ja da baya ta soma yi lokacin da suke tunkaro ta sosai. Tana ji tana gani suka riƙo ta zuwa waje. Tafiya sosai suka ɗan yi zuwa rafin. Nan ta ji an ƙyalƙyale da dariya an ce aiki ya kammala, shigo ciki, boka ne ya faɗa yana kallon ta. Waigawa ta yi ta ga matan biyun da ke bayanta haka nan duka tsorace take ta shiga. Durƙusa a nan, ya faɗa da ƙarfi. Durƙushewa ta yagun kamar yadda ya umarce ta. Ci gaba da waige-waige ta ya tsorace hankalinta a matuƙar tashi. Miƙa hannunsa sama boka ya yi wani ƙwarya ya bayyana inda ya shiga kwarfin ruwan da ƙwaryar yana wasu irin surutai yana watsa mata a jiki. Sun jima a haka kafin ya bar ta. Cikin ƙanƙanin lokaci ta ga sun bayyana a inda suka fara bayyana lokacin da suka zo ita da Ladi zaune ta ganta sanye da kayanta. Boka zaune a gefenta yana wata iriyar razananniyar dariya. Boka ya katse ta ce dama dama tana shirin ta mai magana. Boka ya katse ta da wani irin dariya mai tsoratarwa. Mun san matsalar ki tun kafin ki zo, an riga da an yi aikin kuma. Cike da mamaki Danija ke bin boka da kallo tana kallon kanta. Me yake nufi? Kar da ya kwanta da ita. Gabanta banda bugawa babu abin da yake saboda tsoro. Nan ya sake kecewa da dariya ya ce abin da kike tunani ai shi ya faru. Aikinki ya kammala. Kina ɗauke da ciki a yanzu. Cike da tsoro take kallonsa, sam ba ta da shirin kwanciya da wani namiji. Balle shi wani irin abu ta soma ji yana yawo a jikinta. Kishiyarki za ta mutu yau ɗin nan, ya faɗa tare da tarwatsewa da dariya. Za ki dinga zuwa a kan lokaci ina duba abin da ke cikinki, boka ya faɗa yana kallonta. Tashi ki je. Tashi ta jikinta na ɗan kaɗawa ga cikinta da ke mata wani irin zafi. Ƙoƙarin ciro kuɗi ta yi don bashi amma ya daka mata tsawa. Ba mu buƙatar komai a gunki, jiki, ya faɗa da ƙarfi sam bata san hanyar ba. Aka Nan ta bar boka a wajen yana ci gaba da ƙyalƙyalewa da dariya. Bil'adama, ba ku da godiya ga Ubangijinku, komai kuna son samun sa ta ƙarfi, wanda ku kuka jawo amfani irin ku kuke jawo amfanin irin mu a doron ƙasa. Tana ci gaba da jin sa har ta bashi inda ta ganta a dajin farko. To wannan ‘yan uwa shi ne ya faru a farkon labari, inda har Hajjo ta yi sanadiyyar mutuwa. ‘Yan uwa, nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Bisalamu, kwana lafiya.